Tuni dai jaruma Mansura Isa ta garzaya zuwa kotu tare da maka hukumar Hizba a gaban kotu da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kuma AIG na Zone 1. Daidai lokacin da hukumar ta Hizba ta bayyana cewar idan Mansura Isa ba ta fita ta yi bidiyo tare da neman afuwa da kuma janye kalamanta na farko na faifan bidiyon da ya fita, za ta maka ta a gaban kotu. Inda a iya cewa yanzu haka da ita Mansura Isa ta yankan hanzari tare da zuwa gaban kotun da kuma kai ƙarar hukumar ta Hizba da rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗi da AIG na Zone 1, wanda ta buƙaci kotun da ta dakatar da su daga yunƙurin kama ta ko kuma musguna mata. Ta bakin lauyan jaruma Mansura Isa, Ibrahim Abdullahi Cedi, a jiya Alhamis 9 ga watan 5 na shekarar 2024 ya tabbatarwa da manema labarai cewar Mansura ta garzaya gaban wannan kotu ne kan zargin da take yi na yunƙurin gurfanar da ita a gaban kotu da ake yi. Kan batun zargin ta faɗi ba daidai ba a wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta a makonnin da ya gabata. Wanda ya za ku iya tunawa, a shekaran jiya mun kawo muku labarin yunƙurin hukumar ta Hizba da ta tabbatar da cewar mutukar Mansura Isa ba ta yi wani bidiyon ta ba da haƙuri tare da janye kalamanta ba, to tabbas za su ɗau matakin gurfanar da ita a gaban kotu. Tun da farko dai, idan za ku iya tunawa, makonni da suka gabata Mansura Isa ta fito cikin wannan faifan bidiyo tare da bayyana zargin cewar ana yin lalata da wata yarinya a ɗaya daga cikin makarantun gwamnati a jihar Kano, wanda ta bayyana cewar yarinyar ba ma ita kaɗai ce take yin wannan al'amari ba, suna da dama a cikinsu. Ma'ana dai rukuni ma suka buɗe. Wanda cikin faifan bidiyon kuma ta kira da hukumar Hizba da gwamnatin jihar Kano kan su ɗauki matakin da ya dace. Hakan ta sanya hukumar Hizba ta nemi Mansura Isa tare da gayyatar ma'aikatar ilimi da kuma garzayawa da gudanar da bincike a wannan makaranta, inda hukumar Hizba ta bayyana cewar a binciken da ta gudanar ba ta hangi wani abu makamancin abin da Mansura Isa ta faɗa ba. Da aka ta umarci Mansura Isa da ta fito ta goge wancan bidiyon kuma ta yi wani bidiyon na bada haƙuri tare da janye kalamanta na farko. Sai dai tuna aka hangi Mansura Isa ta goge bidiyon a karan farko, amma dai ba a hangi ta fito ta yi wancan faifan bidiyo na bada haƙuri da janye kalaman nata ba. Inda a nan ne kuma aka kuma hangen hukumar Hizba ta fito ta bakin mataimakiyar kwamandan hukumar Hizba ɓangaren mata, wanda ta bayyana cewar mutukar Mansura bata je ta aikata wancan al'amari na janye kalamanta ba, to za ta gurfanar da ita a gaban kotu. Bayan wannan ne kuma yanzu haka Mansura Isa ta yi wannan yunkuri na zuwa kotun tare da neman a dakatar da waɗannan ɓangarori biyu daga yunkurin kama ta ko musguna mata. Zuwa yanzu dai kotun ta sanya ranar 15 ga wata domin fara sauraron wannan ƙara da aka shigar a gaban nata. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.